Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'da, assalamu alaikum. Bayani a gurguje akan waɗanda suke ta tura saƙo akan abin da ya shafi rage ƙiba. To, bayanin da nake so in yi a nan shine kafin a ce ga maganin rage ƙiba, ya kamata kowa ya san yanayin ɗabi'arsa da kuma yanayin halittarsa. Babu yadda Allah zai halicce ka wai da wata manufa. Duk yanayin yadda ka ga Allah ya halicce ka, haka Allah yake son ganinka. Mu san da wannan. Duk yadda Allah ya halicce ka, haka yake son ya ganka. Saboda haka akwai abubuwan da ake amfani da su suke kumbura mutum, suke sa mutum ya yi tumbi, suke sa mutum ya yi ƙiba. Waɗannan cimaka na yau da kullum, waɗanda suke da cholesterol, wanda suke sa mutum ya yi ta kumburi yana ƙiba ko kuma ya yi ta tumbi. To babu wani hanya mafi sauƙi ta daƙile wannan shine rage waɗannan abubuwa wanda kai ka san, ke kin san idan kina amfani da su suna ƙara miki ƙiba. Amma idan wannan ta halitta ce, haka Allah ya halicce ka. Wasu ma za ka ga daga iyaye ne, gado ne ƙibar. Za ka ga haka iyayensu suke har kakanni, abu ne na gado. To a duk lokacin da ka ce za ka yi wani abu wanda zai canza ɗabi'arka ya zamanto ka dawo kai yadda kake so ba yadda Allah ya halicce ka ba, to sai ka ga ana samun matsala. Wannan shine jan hankali da ƙarin bayani da muke yi a kan masu cewa suna so su ƙara ƙiba ko kuma suna so su rage ƙiba. Farkon karatun da za ka yi ma kanka ko farkon karatun da za ki yi ma kanki shine ki sanya halittarki take. Mai ƙiba ana gane shi ne tun daga yarinta. Wasu da yawa ana gane ƙibar su ne tun daga yarinta. Masana ɗan adam, masana ɗabi'a ta halittar ɗan adam, tun yaro yana ƙarami za ka ji ana cewa wannan zai ƙiba, wannan za ta yi ƙiba. Saboda haka ku san da wannan. Na biyu mata, akwai matan da za ka gansu tun daga tasowarsu har girmansu har su kai munzilin aure haka suke shafal shafal ba ƙiba, a rama rama haka dai haka haka. To amma da zarar ta shiga wani system, ta shiga wata sabon rayuwa ta aure, sai ka ga ta canza ɗabi'ar halittarta gaba ɗaya. Ku kun san haka. Mata ga su nan shafal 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 sirara, amma da suka yi aure yanayi da kuma ɗabi'a ta zamantakewa da kuma mu'amala takan sa mace ta canza kwata-kwata daga waccan ɗabi'ar ta rama ta dawo ta yi ƙiba. Wata ko ta yi auren haka za ta yi ta zama, za ka gan ta siririya kaza kaza, amma da zarar ta samu juna biyu, da zarar ta haihu, to shi ke nan jikinta ya buɗe. Duk wani abu da ta ce za ta yi domin ta ƙara mai da jikinta irin yadda take, to wannan shine aka ce mustahilun, impossible, ba zai yiwu ba. Ku san da wannan mata, domin ku ne waɗanda kuke maganar rage ƙiba, rage ƙiba, rage ƙiba. Mun ba da taimako akan abin da ya shafi tumbi, wanda tumbi kitse ne da abubuwan da na faɗa a baya suke taimakawa wajen kumbura tumbin su lulluɓe shi, kitse ya zo ya baya baya, sai mutum cikin shi ya fuƙuƙu, namiji ne kamar mace. In mace ce in an ganta sai a ga kamar tana da ciki. Wannan sirrin da nake bayarwa kuma kullum nake bayarwa, ga wani ma zan ƙara, shine cinnamon. Cinnamon wanda ake kira da Hausa girfa. Ki samu garin girfa, ya zamanto duk lokacin da za ki sha tea, ki ɗan ɗebo rabin ƙaramin cokali ki zuba. Yana narkewa, yana wankewa. Duk wani abu da ya shafi abin da yake sawa cikin abincin da kuke ci ko abin da kuke sha wanda yake ƙara tumbi da kumburin jikin, to zai riƙa kasiyar da shi, zai riƙa wanke shi. Cinnamon, girfa, ya zamanto miki daman walahaman, ba wai ki fara sati ɗaya sati biyu, a'a ki ci gaba, ki ta tazarar da dawa. Wannan shine a taƙaice. Amma almuhim babban jan hankali shine wancan karatun da aka yi muku na baya.
Da gane cewa ga ɗabi'a ta yadda take yanzu, ga ɗabi'a ta bayan na yi aure, ga ɗabi'a ta bayan na haihu. Idan aka san wannan, to za a samu sauƙi ta yadda ake cewa wai ni sai na rage ƙiba, sai na rage ƙiba, sai na dawo kaza, sai na dawo kaza. Shi ne za ka ga mata sun je sun sha wasu abubuwa wanda in na ƙara ƙiban ne ya zo ya haifar musu da har kansa yake sawa. Wallahi har kansa na cikin jini wannan maganin ƙara ƙiba yana sawa. Wata kuma tana rage ƙiban, a je ana rage ƙiban sai ya zamanto jikin ya yamutse ba kyan gani. Saboda haka wannan shine a taƙaice ga masu tambaya. Allah ya datar da mu.